Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Yan uwana musulmi, a wannan juma'a mai albarka ta tsakiyar watan Ramadan, muna tunatar da kanmu, muna tunatar da imaninmu da zuciyarmu wani abu mai muhimmanci da yake da alaƙa da azumi, kuma yana alaƙa da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, yana saita rayuwar ɗan adam, yana inganta rayuwar ɗan adam, da ƙarshe kai ɗan adam zuwa gidan aljanna. Ala, ku saurara, wannan abu shine ambaton Allah da zikiri, addu'a, roƙon Allah da kuma yawan kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ambaton Allah wani abu ne mai sauƙi, Allah ya sauƙaƙa shi, bai da wahala, ba gajiya a cikin zikiri. Ka ce astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, babu wani gajiya a ciki. Yana iya yiwuwa bawa ya yi shi a kowane lokaci, ga sauƙi, ga girman lada, ga matsayi a wajen Allah. Abu Darda, Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba zan ba ku labari da abin da yafi komai cikin ayyukanku ba, kuma yafi tsarki a wajen mamallakin ku Allah, kuma mai ɗaga muku daraja. Ina ce ɗan adam kan kullum yana so Allah ya ɗaga darajarsa. Kana so kai matsayi, kana so kai ɗaukaka, kana so Allah ya soka, to ka yawaita zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace zikiri ya fi cire kuɗi ka bayar lada. Afdal min infaqi, khairun min infaqi zahabi wal wariq. Mutum zai zuba biliyoyin kuɗi, wani ya zo ya yi zikiri ya fi shi lada. Kuma shi zikiri fa ya fi jihadi, ya fi ka haɗu da abokin gaba ya sari kafaɗarka ka sari kafaɗarsa. Wannan zikiri ga sauƙinsa, ga kuma ya fi abu mai wahala lada. Imamu Muslim ya rawaito hadisi, ya ce muna gurin Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce muna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce yanzu ɗayan ku zai kasa neman wa kansa lada 1000 a lokaci guda? Wani ya ce cikin masu zama, ya ce ya za a iya manzon Allah a take mutum ya samu lada 1000? Manzon Allah ce yayi subhanallahi guda 100 kawai, ka ce subhanallahi 101, dubu fa, subhanallahi, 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 subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wani ma bai san kana yi ba, ba gajiya, ba karar da mai, bakin mai baya lalacewa, ba komai, kawai buɗe bakinka za ka yi. Ya ce fatuktabu lahu alfu hasana. Su tasbihi 100 kawai za ka yi, za a rubuta ma lada 1000, ko kuma a kankare maka zunubi 1000 a cikin laifuffukanka da kai wa Allah guda 1000. Idan kai subhanallahi guda 101, za a yafe maka laifinka 1000. Ma a wayarka za ka iya zama kana danna wayarka kai awa 2 kana leƙe-leƙe, kana dube-dube, kana kallon zunubi, kana kallon ƙarya, kana yaɗa ƙarya, amma ba za ka iya cewa subhanallahi ba. Shi yasa wanda ya fi kowa rabo a cikinmu shine wanda Allah ya hore masa wato zikiri baya masa wahala, yana yawan ambaton Allah. Allah ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani don ƙarfafa wannan manufa da annabi ya faɗa: ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera. Ya kwanda kai imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Malamai suka ce ba abin da Allah ya ce a yi shi da yawa da yawa da yawa irin zikiri. Shine Allah ya ce yana so a yi da yawa. A aikin hajji idan kun gama ku ambaci Allah kamar yadda kuke kiran iyayenku ko sama da haka. Allah ya ce bayan Allah na kware masu kiran Allah a tsaye, in suna zaune ma suna zikiri, in sun kwanta ma suna yi, suna zikirin safe, suna zikirin yamma, suna zikirin kwanciya. Rayuwar ɗan adam gaba ɗaya zikiri. In za ka shiga masallaci yi zikiri, in za ka fita yi zikiri, in za ka kwanta yi zikiri, in ka farka daga bacci yi zikiri, in za ka shiga banɗaki yi zikiri, in za ka fito ma yi zikiri, in za ka shiga kasuwa zikiri, in za ka fito kasuwa zikiri.
Idan za ka hau abin hawa zikiri, in za ka shiga gari zikiri, in ka sauka daga abin hawa zikiri. Ko me ya fa a rayuwar mu babu abin da babu ambaton Allah a ciki, komi, saboda Allah yana so mu shiga aljanna mu samu rahamar Ubangiji, amma bakin ya gagara. Mai rabo a cikin mu shine wanda yake yawan ambaton Allah, ya kira Allah Tabaraka wa ta'ala, yana cikin wazzakirin Allah kathiran wazzakirati. Allah ya ce kada ku zamanto irin wanda suka bar Allah, suka manta Allah, Allah ya mantar da su kawukansu, su ne fasikai. Nana Aisha take cewa manzon Allah yana cewa babu wani lokaci da ɗan adam yake asararsa ya wuce masa a banza sai ya yi nadama a kansa ranar tashi alƙiyama, shine mutum ya zauna wani lokaci bai iya ambaton Allah a cikin wannan lokacin ba. Ku duba yanzu sallah zikiri ne gaba ɗaya. In muka zo kad qamati salamu ambaci Allah, in mun yi ruku'i zikiri, in mun dago ma zikiri, in ka gama fa sai kuma a ce kai wai astaghfirullah astaghfirullah guda uku, kuma duk addu'a kai a cikin sallah. In ka gama sai a ce kai tasbihi 33, kai tahmidi 33, kai takbiri 33, saboda Allah yana son ka da alheri. Za ka shiga gidanka ka kira Allah. Amma yau zikirin da za mu yi mu kwanta a bacci ya gagare mutum, sai ya kwanta yadda ka san dabba haka zai kwanta a shimfidarsa, ba zai ambaci Allah ba. Me ake za a kwanta bacci? Qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ayatul kursi ka tofa a jikinka, shikenan. Kullum annabi in zai kwanta sai yayi wannan qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ya hura ya shafa a jikinsa ya tofa. Kullum ne. Annabi ya ce duk wanda zai kwanta bacci a cikin ku ya karanta ayatul kursiyu, in zai kwanta bacci sai Allah ya turo masa mala'ika ɗan gadi na musamman. Mala'ika ne zai zo yana gadinka, mala'ika ya tsaya yana gadinka. Dan uwana, mu yawaita ambaton Allah dan mu samu alheri. Mafi albarkar lokaci, lokacin da aka yi amfani da shi wajen kiran Allah. Mafi kusanci, abin da bawa zai kusanci Allah da wuri shine kiran Allah. Musamman mutum yana azumin nan mala. Azumi duk abin da kai na ibada ninka maka lada ake yi. Ka kira Allah ka samu lada. Annabi ya koya mana da safe wani addu'o'i ake yi, asbahana wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. Ya koya mana me za a yi da yamma, amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillah. Za mu shiga gida, za mu fita, bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala llahi rabbina tawakkalna. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma ftah li abwa wa rahmatika, shiga. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, shiga masallaci. Wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma ftah li abwa fadlika, fita masallaci. Babu wani abun da fa za ka yi sai ka yi zikiri. In za ka sha ruwa ka ce bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah. In za ka ci abinci bismillah. Har aka ce duk wanda zai fara cin abinci ha bai ambaci Allah ba, za su rinka cin abincin tare da shaidan. Za a cire albarkan abincin. Za ka yi ta ci, kuna shaidan yana ci, kai ma kana ci. Yasa muna ta cin abincin ba albarka, ko mu ci abincin da cuta a ciki ya cutar da mu, saboda ba mu kira Allah ba lokacin da za mu ci abincin. An shagaltar da mu wani abin da bai da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce zikiri shine abin da ya fi soyuwa cikin ibada a wurin Allah. In kana so kai abin da Allah ya fi so, to kai zikiri. Wallahi tallahi mu gaya wa kanmu gaskiya, inda za ku tuna rayuwar iyayenmu da kakanninmu, duk dattijo in ka gan shi da carbi a hannunsa. Ba ina justifying riƙe carbin ba, a'a, abin da ake faɗa idan an riƙe carbin. Da masallatanmu duk inda ka je za ga an jajjefa carbi a gaba a gaba a gaba saboda ana zikiri. Yanzu ka tunda akwai waya, ana assalamu alaikum waya ake dannawa kurin, a kalli chat, a kalli chatting, a duba WhatsApp, a duba Facebook. Shine zikirinmu. Da duk inda ka ga tsoho a ɗaurin aure ko a kasuwa da carbinsa. Yanzu fa a'a, mutane sun daina ambaton Allah. Da duk wata tsohuwa a gida za ga ta zauna tana da buzu, kowa ya sani, iyayenmu da kakanni, kowane dattijo yana da buzu. Me yake a buzun? Ai yana zuwa sallar jam'i a unguwa, amma idan ya dawo yana zama akan buzunsa yana kiran Allah. Tsohon ka in zaka iya tunawa sai ya tashi ƙarfe 3 kana ji yana tasbihi. Yanzu kuma mutane sun daina yin tasbihi, sun daina istighfari. To yaya za a yi ba za mu shiga kuncin rayuwa da matsi ba, yan uwana? Kullum ana nuna mana alkhairi, muna nisantar alkhairi. Yau dan addu'ar da ake da safe in za a yi aka wayi gari ba ma iyawa, wanda ake yi da yamma ba ma iyawa. In za mu kwanta bacci da waya muke kwanciya, in mun farka bacci ma wayar muke fara dubawa.
An jarabce mu, mun shiga cikin fitina, mun manta Allah, mun manta daidai. Shi sa bakin ciki a zuciyarmu, ɓacin rai, damuwa, hassada, fushi, gaba, ƙiyayya, haka kurin. Wallahi tallahi malam, zaka tashi safe ka ji kamar zaka mutu saboda bakin ciki. Ba wanda ya zage ka, ba wanda ya hantare ka, ba wanda ya kaza, bakin ciki ka je yana damun ka saboda ba zikiri. Saboda shi zikiri shine yake kawo wa zuciya farin rai. Wanda Allah ya ce kar ka bari mutuwa ta same ka face harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah. Hadisin Imam Bukhari cikin Khalqu Af'alil Ibad. Yana cikin falalar zikiri shine wato kamar yadda Ibn Qayyim Allah masa rahama yake faɗa, yana sa wato mutum ya zama yana kusa da Allah. Duk mai zikiri yana dab da Allah. Mai zikiri yana komawa ne ga Allah. Zikiri yana yaye maka damuwa da bakuntaka da kadaici tsakaninka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda zikiri shine abin da yake korar shedan, ya fata fata wa shedan daga gida, ya sallame shi. Duk gidan da ake kiran Allah, ake ambatan Allah, wallahi shedan baya iya zama. Zikiri shine miftahul li kulli khair, mabudin dukkan wani alheri da albarka. Ibnu Taymiyya yake cewa shi fa zikiri fa, ku ga amfaninsa, kamar kifi ne da ruwa. Kifi yana iya rayuwa ba ruwa? Yace to wallahi zuciyar musulmi mai imani baya iya rayuwa ba zikiri. Kamar yadda kifi ba zai iya rayuwa ba ruwa ba, to zuciyar musulmi mumini ba zai iya rayuwa ba ambaton Allah ba. Yace yaya kake gani idan ka cire kifi daga ruwa ka jefar da shi, zai rayu? Ba zai rayu. Yace to haka bawa idan ya daina zikiri matacce ne. Duk wanda yake rayuwa baya ambaton Allah, irin wannan addu'o'i baya yi, wallahi mushe yake tafiya ko da yana da ransa. Kuma haka abin yake addini. Yasa manzo Allah ce sabaqal mufarriduna. Sahabbai suka ce suwaye mufarridun ya Rasulullah? Yace sun yi nisa mufarriduna. Suwaye? Yace masu ambaton Allah da yawa cikin maza, masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Manzo Allah ce misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah, masalul hayyi wal mayyit, kamar ka ɗauko gawa ka ajiye ta, ka ɗauko rayayye ka ajiye. Rayayyen shine mai ambaton Allah, wanda baya ambaton Allah ko da yana tafiya a bayan ƙasa sunansa matacce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce Allah ya faɗa: ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani, idza zakarani ko idza da'ani. Duk inda bawa na yake zato na, ina nan kuma ina tare da shi duk lokacin da ya tuna ni. Da haka ya koyan uwana, ku sani cewa mafi falalar zikiri shine zikirin da ana yin sa ya dace da harshe da zuciya. Zuciyarka tana faɗa, harshen yana maimaitawa, harshenka yana faɗa, zuciya tana amsawa. Kuma zikirin ya zama irin na annabi, wanda annabi ne ya ce a yi, ba wanda wani ya ƙirƙiro shi ba. Sannan kuma lalle mai zikirin zai rinka ganin tasirinsa da amfaninsa a duniyarsa da lahirarsa. Ku yi zikiri, ku ambaci Allah, ku samu albarka, ku samu alheri a rayuwarku. ‘Yan uwana musulmi, ina amfani da wannan dama muna roƙon addu'a ta musamman a wannan safiya dab da za mu shigo masallacin nan. Ɗaya daga cikin yaranmu da muke tare da shi, Salim Aminu Bello, ɗanmu ne da muke tare da shi, yana ɗaukan mana karatun nan, gashi nan a gabanmu. Ma'aikaci ne a Nigerian Immigration kuma ɗan agaji ne, muna tare da shi. Haka kurin aka buga masa aka ce babansa ya rasu. Ba ciwo, ba zazzaɓi, ba komai, aka ce ya mutu kawai. Ni dai mun gama karatu a nan, koma ga yana ta kuka. Ya masa addu'a. Gashi nan, kaga abu mamaki, nayi nayi nace ya tafi Kano ya hau mota, bai tafi ba. Ya ce sai ya tsaya ya ɗauki huɗubar Juma'a saboda babansa, Allah kai masa lada. Mu yi addu'a wannan dattijo Alhaji Aminu Bello, baba ga shi dan uwa Salim, Allah ya ji kansa ya sa ya huta. Kuma hidimar da yaron nan yake wa addini, Allah ya sa baban ya ɗauka aljanna. Kuma falalar da Allah yake bayarwa na mutuwa ranar Juma'a, Allah ya ba wannan dattijo. Kuma Allah abin da yake bayarwa na gafara da jin kai a watan Ramadan, Allah ya ba wannan dattijo. Wannan mutuwa ce mai kyau ƙwarai, duk da mutuwa tana da zafi, amma mutuwa ce mai tsada, ba kowa yake samun ta ba. Mutum ya mutu a cikin watan Ramadana yana azumi, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kai ko mutum baya azumi, Allah ya ɗauki ransa a cikin wannan wata mai alfarma, ai ya samu dacewa. Muna yi wa ɗan uwa Salim addu'a da ta'aziyya, kuma muna buƙatar wannan masallaci Wanda suke ganin mu a nesa su yi masa addu'a, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta. Ya Allah, abin da ya saura mana a rayuwar mu, Allah ka sa mu cika da imani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.